Naushi a sallah ba sunna ba ne. Yace sai na daure na bashi ya idar da sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yace yana sallama ne sallama, ya ce fa lababtu rida'ahu, sai na cakwamo shi haka. Waɗannan maza kenan. Yace sai na ya mutso rigarsa, na ce waye koya maka wannan kira? Yace annabi. Yace a'a, ni ma ya koya mun, kuma ba irin ta haka ya koya mun ba. Hisham ya ce haka ya koya mun. Yace a'a. To da musu yayi musu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Sai suka ce to mu je wajen annabi mana, tunda yana raye magana ta kare. Aka zo gaban annabi, Sayyidina Umar, me ya faru? Annabi ya tambaye shi me ya faru ka caka moshi? Yace sallah ya mana, ba yadda ka koya mana Qur'ani yake yi ba. Annabi ya ce wa Hisham karanta. Hisham ya kera kira wacce a cikin sallah. Yana kammala annabi ya ce haka aka sauka da Qur'ani. Sayyidina Umar ya ce a'a. Ya ce da kada kai ma Umar karanta. Sayyidina Umar ya nasa, annabi ya ce kai ma haka aka saukar da shi. Da wanda ya da wanda kai duk sun tabbata haka an saukar mun da Qur'ani a haka. Sai ce innal qur'ana unzila ala sab'ati ahrufin faqra'u ma tayassara min. Wannan Qur'ani an saukar da shi akan kira'o'i manya manya guda bakwai, duk wanda ka karanta Qur'ani da shi yayi. Ai da muka duba da a tsangaya, duk wanda ya karatun allo ai ba haka ake karanta ba, da ce maliki yawmiddin ne, yanzu a ce maliki, ko kuma yukhadi'una Allah wal ladina amanu, yanzu a ce wa ma yakhda'un, da sai a ce wa ma yukhadi'una. Amma duk sun tabbata daga manzon Allah. Ba sai dai kawai idan mutane suna da ƙarancin karatu to a riƙe guda ɗaya a riƙa musu yafi, saboda yi da yawa yana iya ruɗa su. Tunda kaga Sayyidina Umar ma samu kansa a wani hali, bare kuma a yanzu. So siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda Allah kai ni'ima a kansu. Allah ya bayyana mana waɗanda ya ni'ima a kansu nan, wanda annabi ya fassara wannan aya da wata aya a cikin Qur'ani, kuma sahabbansa haka suka fassara wannan aya da waccan aya, haka malaman tafsiri suka fassara wannan aya da wannan aya da ke cikin suratul Nisa aran ma aya ta 69.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم، فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Wannan aya ta cikin suratul Nisa ta 69 ke fassara wannan ayar. Ba zai yi ka fahimci wannan ayar ba sai ka ɗauko wata, saboda Alquran yufassiru ba'dahu ba'dan. Shi Qur'ani wani ɓangare ne yake fassara wani ɓangare. So dole sai kana kai ziyara wasu ayoyi, kana ɗauko ayoyin da ke da munasaba gabanin wanda kake fassara ma'anan ta fito. Amma an ka tsaya waje ɗaya lokaci sai ma'anan ya ɓuya. A nan ka ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, Allah ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. Suwa Allah yi wa ni'ima a kansu? Sai cikin suratul Nisa Allah ya ce ga waɗanda yi wa ni'ima, wa may yuti Allah war rasula, duk wanda yi wa Allah da manzansa ta'a, fa ulaika, masu wannan sifa, idan ni da kai muka yi wannan sifa, muka bi Allah muka bi annabinsa, manzansa kenan ko, ma'al ladina, muna cikin waɗanda an'ama Allahu alaihim, Allah ya musu ni'ima. A can sai kira ni'imar, sai ya ce minan nabiyina, su ne annabawa, was siddiqina, da siddiqai, was shuhada, da shahidai, was salihin, da sauran salihan bayi. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. Kai, wannan runduna akwai albarka a cikinta. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi musu ni'ima. In ka ce siratal ladina an'amta alaihim, ya Allah hanyar waɗanda kai wa ni'ima, kana nufin Allah ya sanya ka akan hanyar annabawa da kuma wa da siddiƙai. Annaba ga sunan mun gansu a Qur'ani. Wa tilka hujjatuna atinaha Ibrahima ala qaumihi. Allah ya kira sunan 25 zuwa da 7 a cikin Qur'ani. Wasiddiqina, akwai siddiqai, ala ra'asihim Abubakar Siddiq, as-siddiq al-akbar, walladhi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Don haka siddiqi na farko a cikin al'umman nan shine Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Su ne asalin jaruman musulunci. In kaji an ce dattijan arziki a zamanin annabi shine Abubakar Siddiq. Wannan shine asalin dattijan arziki kenan, radiyallahu anhu. To shi siddiqi ne wanda daga annabawa sai siddiqai. Ko mace ta yi aiki na ƙwarai tana iya zama siddiqa, saboda mamar Isa ta shiga, wato Maryam kenan. Mal masihu ibn Maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa, mamarsa siddiqa ce. So da haka shi kansa Abubakar siddiqi ne, mamar Isa, Isa annabi ne, manzo ne, mamarsa siddiqa ce.
Wannan shine kololuwar darajar da ɗan adam zai kai na imani, matuƙar Allah bai yi promoting ɗinsa ga matsayin annabi ko manzo ba. So kai da ka bi Allah da manzansa, to ka shiga cikin wanda Allah ya musu ni'ima, daga annaba sai siddiqai, wa shuhada da shahidai. Shahidai su ma daraja kala kala ne. Akwai wanda suka yi shahada a filin yaƙi na musulunci, wanda yake bi ma'anar kalma yaƙi ne na musulunci, ba wanda yake na tawili ba, haka ya tabbata cewa shahada suka yi. Wanda akwai waɗanda kuma Allah ke ba su matsayin shahidai ko ba su mutu a filin yaƙi ba, saboda addu'a shine muhimmi. Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bisidqi ballaghahu Allah manazila shuhada wa in mata ala firashi, a hadithin Muslim. Annabi ya ce duk wanda ya roki Allah, Allah ya sa ya yi shahada da gaskiya, Allah zai kai shi matsayin shahidai a lahira aljanna, ko da akan shimfiɗin sa ya rasu. In dai kana addu'ar da gaskiya, sai ka kwanta akan gado ka yi bacci ka rasu, kuma sai aka baka matsayin shahidi a aljanna. Shi yasa akwai da dama shahidai da annabi ya kira mana. Matar ta rasu a wurin naƙudan aihuwa shahidiya ce, ba a masa tambayan kabari, ba a musu azaban kabari. Shahidai ko hisabi ba a musu a filin kiyama. Allah zai wa sauran halittu hisabai, in an gama su ce ya Allah, ya rabbana wa ya maulana, kad hasabta nasa wa taraktana bi ghairi hisabin. Ya Allah, baka mana hisabi ba. Allah ya ce na muku hisabi a duniya, ku je aljanna kawai. Littafin su a rubuce na aiki ba a buɗe, sai ce a ba sai kun buɗe kun karanta ba, ko ku je ba komai. So mace ta rasu a wurin naƙuda shahidiya ne. Ruwa ya halaka mutum shahada ne. Mutum ya ƙone shahada ne. Gini ya ruso akan mutum, duk matsayin shahidi ne. Allah zai iya kai shi aljanna ne musulmi ne na kware, ko tambayan kabari ba a masa, babu tambaya a filin kiyama. A rasuwa daren juma'a ko a wunin juma'a duka insha Allah na cikin husnul khatima. Hatta rasuwa dalilin cutar tuberculosis, hadisi ya tabbatar da cewa wanda ya rasu da wannan cuta a matsayinsa na musulmi shahada yayi. Duk waɗannan shahidai ne. So su ne waɗannan waɗanda Allah ya musu ni'ima, wasalihin da sauran salihan bayi. So idan ka bi Allah, ka bi manzon Allah, Allah zai saka a cikin su. Shine siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Ya Allah, ba wanda kai fushi da su ba. Kalmar ghadiba shine fushi. Al maghdubi wannan ya zo a matsayin maf'ulin bihi ne, a matsayin object ne na verb din, waɗanda aka riga aka yi fushi a kansu. Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ya ce na tambayi manzon Allah su wane ne Allah ya fushi a kansu? Yace al yahudu. Wala dallin, kuma Allah ba waɗanda kake suke batattu ba. Yace na tambayi manzon Allah su wane ne batattu? Sai ya ce an-nasara. So da waɗanda Allah ya fushi da su su ne al-yahudu, waɗanda suke batattu kuma su ne an-nasara. Me yasa aka yi fushi da yahudu, nasara kuma suka zama batattu? Dalili shine yahudu sun bata da ilimi. Asalin Yahudawa Qur'ani ya tabbatar masu ilimi ne. So suna da ilimi, sun san gaskiya, amma da Allah ya turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai suka karyata shi, wanda a littafin sun ka duba koda Deuteronomy 18:18 suna da shi. So suna da yaƙinin akwai annabin ƙarshen zamani, har zai hijira ya zo garin Madina ya zauna. Wannan yasa Yahudu na Banu Qainuqa, Banu Nazir, Banu Quraiza suka yi ta hijira daga ƙasashen suka dawo garin Madina suka zauna, saboda sun karanta annabin ƙarshen zamani zai zo garin Madina ya hijira ya zauna. To kowa sai ya hijira ya zo ya zauna, ya zama shine annabin ƙarshen zamani. In ma ba shi ba ne, to a samu ko wani ɗansa ko ɗan jikansa zai zama annabin ƙarshen zamani. Da Allah ya turo annabi ba cikin su ba, sai suka ƙaryata shi. Sai Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi. Lokacin da abin da suka sani ya zo musu, sun karanta a taura ya zo, sai suka ce ƙarya ne, saboda ya saba wa sarransu. Sai kuma annasara, annasara kuma asalin su an ce dallin, batatu, saboda ba su da ilimi. Saboda tun asali babu jama'ar da Allah ya ba su littafi ba su fahimci littafin na hakika ba irinsu. Shi yasa za ka ga yawanci karatu littafin su iya da karanci. Yanzu wannan duba littafin Qur'anin nan, a masallacin nan mai iya mu samu wanda suka haddace shi mutum 50 a nan wurin. Yanzu baka mamaki yadda nake yawo da aramomi, ɗauko can, ɗauko can. Akwai wani littafi na wani addini da wani ya haddace da zai tsaya ya riƙa ɗauko shi da kan banda Qur'ani? Babu ga yadda limamai ke tarawih da tahajjud. Ka zauna ka riƙe Qur'anin kana ga suna karanta suna ta tafiya. Akwai littafin da za a haddace kamar wannan? Ka taba ga wani lauya da ya san dokar ƙasa ya haddace constitution na ƙasarsa kamar yadda aka haddace Qur'ani? Ga duba littafin constitution, bai kai Qur'anin ba, amma hatta lauyoyin kullum sai da kwafi ɗaya, kullum ana duba, bari mu duba nan, a bari mu duba nan. Ko da fa ya san abin, sai ya ta dube dube ya gano wurin. Amma a rama an bashi nan sai ya je ɗauko nan ban kawai. Shi yasa babu littafin da aka karanta aka fahimce shi kamar Qur'ani. To su annasara gaskiya ba su fahimci littafin su ba. Allah ya ba su Injila, amma tun a zamanin su dan ƙaramin abu sai ya rudar da su.
Saboda a cikin Injila an ce annabin da za a turo sunansa Ahmad, sai annabi ya turo Muhammad, sai suka ce to mu ai Ahmad ne kuma annabi Muhammad aka ce za a turo, a Muhammad ya zo. Dan wannan kawai sunan sai rudar, kuma ai Muhammad din shine Ahmad din sallallahu alaihi wasallam. So su dan karamar shubuha, dan abu kadan idan ya dan canja sai su rude, ba su iya hada ɗaya da biyu ya ba su uku, shi yasa aka kira su batattu. Amma Yahudu kuma akwai ilimi, babu kokonto, mutane ne da sun yi excelling wurin ilimi, amma ba sa aiki da ilimin nasu. To shi yasa Adi ibn Hatim radiyallahu anhu ke ja tambayi manzon Allah, suwa Allah ya fushi da su? Yace Yahudawa. Suwa ne ne batattu kuma? Yace annasara. Su kuma su ne jama'a da suke batattu. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu daga bata. Waɗannan su ne guda biyu da kake neman tsarin Allah, Allah ya kare ka daga hanyar su. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai mai suna Zaid ibn Amr ibn Nufail radiyallahu anhu. A cikin asar da Abdullahi Ibn Umar Allah ya kara masa yadda ya ruwaito, tun gaba na aiko annabin ƙarshen zamani ya fara yawo yake so ya gane addinin gaskiya, addinin musulunci. Ya tashi takanasta ainihin daular ainihin ƙasar Larabawa, ya tafi zuwa ga ainihin ƙasar Sham. Ƙasar Sham a yanzu shine ƙasar Palestine da Jordan da Lebanon da Syria. Waɗannan ƙasashe guda huɗu a yau su ne Sham a da. Su aka rarraba suka zama ƙasashe guda huɗu. Sai je ƙasar iya ta yawo kawai, shi yana tambaya ne ƙasa ƙasa, ya riƙa tambayan addini don ya gane wani addini ne na gaskiya. Kawai aikinsa kenan. Har ya je ƙasar Sham, ya samu wani babban malamin Yahudawa da yake gogagge bujimin malami a cikin Yahudawa. Sai ya ce masa, ina so ka gaya mun addininka. Sai ya gaya masa addinin Yahudanci. Sai ya ce ina so na san shi ne don na shiga addininka. Sai shi malamin Yahudawan ya ce za ka shiga addini? Ya ce eh. Sai ya dariya. Sai ya ce ba mai shiga addini na sai wanda Allah ya fushi da shi. Mu ma Allah ne ya fushi da mu ka gamu a cikin addinin a yanzu. Ya ce Allah ya fushi da kai? Ya ce wallahi Allah ya fushi da mu ka gamu a ciki. Sai ya ce to wani addini za ka gaya mu? Sai ce addini na kenan, ni ɗaya ne nawa, amma dai ni ina gaya maka Allah ya fushi da mu muka shiga addinin nan. Ni na karanta ce Allah ya fushi da ni, kuma dukkan ayyuka nan Allah ya fushi da ni din. Sai ce to gaya mun wani addinin ka sani. Sai ce ban san wani addini ba sai addini na Hanif. Hanif shine Islamic monotheism, wato kadaita Allah, shine Allah ɗaya ne. Yace wannan shine addinin Hanif na sani, shi kuma addinin Ibrahim alayhi salam ya zo da shi. Sai shi ba Yahudan ya ce masa, amma fa Ibrahim ba Yahude ba ne ko ba Nasare ba ne, shi addininsa shine a bauta Allah ɗaya, mu kuma ba ɗaya muke bauta ba a yanzu. Shi wannan sahabi ya ce a bakin ba Yahudi na fara jin cewa addinin Ibrahim Allah ɗaya ne, kuma ya ce Ibrahim bai yi addinin mu ba kuma bai yi na annasara ba. Ya ce na bar garin ina yawo a cikin ƙasar Sham, na sake gamuwa da wani babban malamin annasara, na tambaye shi addinin sa ya gaya mu. Sai na ce ina son shiga addinin sa, ya ce ba mai shiga addini na sai wanda Allah ya fushi da shi. Ya ce Yahuda sun ce Allah ya fushi da su, kuma haka ne? Ce mu ma ya fushi da mu dan mu jahilai ne. Ya ce me yasa ka zama jahilai? Ce ba mu fahimci addinin mu da muke bi ba. Ya ce amma ka san wani addini banda naku da kake gani? Ya ce na san addinin Ibrahim, shine Hanif. Yaya addinin yake? Ya ce Ibrahim ba Yahude ba ne, ba Nasare ba ne, ya zo ya yi rayuwa har ya koma zuwa ga Allah, Allah da yake bautawa shi. Ya ce na rasa yadda zan yi, bai taɓa sanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kawai sai ya fito a ƙasar Sham, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka zama shaida na, ban san ina kake ba, ya Allah ka zama shaida na, na shiga addinin Ibrahim alaihi salam, kai kaɗai nake bauta, bana bauta wa kowa sai kai ya Allah. Tun bai taɓa sanin Annabi Muhammad bai shiga cikin addini. Ya ce kowane addini Ibrahim yake kai, addinin da ya ce Allah ɗaya ne, ce ni a kansa nake. Duk addinin da Ibrahim ya a kansa nake. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa kana minal mushrikin. Yace tun a lokacin bai taɓa sanin akwai wani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma ya ɗaga hannu ya ce ya bi Allah ɗaya kuma ya amince da hanyar Ibrahim alaihi salam. Ita gaskiya guda ɗaya ce, duk yadda aka zaga ta ba ta canjawa. In duk inda ka kada ka juya ka juya, gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Ƙarya ce mai launi kala kala, in ji Malam Sa'adu Zungur. Ya ce wai mu dai haƙƙin mu gaya muku ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka toka da jasun garwaya. So da ka batattu su ne annasara, wanda Allah ya fushi da su al-yahudu. In an ce wala dhallin, ƙarshen ayat sunna ta karantar da mu mu ce me? Amin. Wannan ya tabbata ko kai kadai kake karanta Qur'ani ko a sallah kake, ka ce amin.
Wannan faɗan amin iya da falala. A cikin hadisi da ya inganta cikin Sahih na Ibnu Majah rahmatullahi alai, da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya tabbatar da ingancinsa, manzo Allah ya ce amin da kuke faɗa ɗin nan, a duk duniya karantarwar musulunci babu wani abun da Yahudu suke envying ɗinku a kansa, suke muku hassada kamar assalamu alaikum wa rahmatullah da kuma cewa amin in an yi addu'a. Annabi ya ce duk karantarwar musulunci babu abun da Yahudu suka tsana kamar su riƙa jin kuna sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ko kuma ai wala dhalin ku ce amin. A duk karantarwar musulunci wannan ya fita da hankalinsu. Annabi ya ce ma hasadatkumul yahudu ala shay'in kama hasadatkum ala ta'amin wa taslim. Yahudu ba su muku hasada akan wani abu kamar yadda suke hasada da ku akan cewa assalamu alaikum da kuma cewa amin a cikin addu'a. Saboda duk wanda bai son Allah in ya janci Allahumma izzal islam wal muslimin aka ce amin, sai ka jikinsa na kadawa. Shi yasa ana amin a sunna ana ɗaukaka sauti amin, to sai kaga abin mai son Allah sai ya ji daɗi, sai ka ji imanin ka na jin na ƙara tabbata, shi kuma wani tsorata yake yi. Cewa amin sunna ne kuma iya da falala, musamman a bayan liman. Na daga cikin falalan cewa amin, Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yake cewa idza ammana al-imamu fa aminu, faman wafaqa ta'minuhu ta'min al-mala'ika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, a cikin hadithin Abu Dawud rahmatullahi alai da kuma Sahih Abi Dawud. Annabi ya ce idan liman ya ce amin, to kuma ku ce amin. Duk wanda amin ɗinsa da na liman suka dace tare, liman na cewa amin daga ya fara gabanin ya kammala sai ka faɗa, Annabi ya ce idan naka ya dace da shi har ya zama ya dace da na mala'ika ya yi amin a lokacin, duk zunubanku Allah ya gafarta muku. Zunubanku gaba ɗaya sun ga Allah. Shi yasa ƙa'ida ana so sai liman ya fara, ko da bai kammala ba za ku iya yi, amma ba a so ka riga liman. Ƙa'ida liman yana amin. Akwai limaman da ba su fahimtar wannan sunna. Kana liman kace wala dallin, sai ka ce me? Amin da gaggawa. Saboda ana so sai ka fara na bayan ka su yi, ko su bari ka kammala tukunna su yi, ko idan ka fara su yi. Duk wannan malamai sun yi fasara da shi. Amma ba a so ka yi amin sai liman yayi ko ya fara yi, saboda ana so a samu muwafaƙan naka da nasa. Da wannan aka tambayi Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala cikin Liqa'at Maftuh, shin me matsayin mutumin da ke riga liman amin, Allah zai gafarta masa? Yace wannan falalan ba zai same ta ba, don sharaɗin an ce idan yayi ne tukunne ku yi, so dole ka bari ya fara. Yace ba ka samun wannan daraja har sai ka riga liman, sai ka jira liman ya fara. Amma in kai riga malam masallaci na hana ka samu wannan gafara Allah da so haka wannan sunna ce muhimmiya. Idan liman ya kai ƙarshe wala dallin, sai mu yi amin, mu bari ya fara amin. Wajen a kuma za a ce a ja, akalla ana so a ja kaman harka biyu ne aiko, maddul badil ne aiko, min maddul arid sukun ne harka shida. So mu mukan ja a din yayi yawa, shi a din kaɗan ne. Ami amin min din ake ja sosai, amma yawanci mun fi jan a din. So ka'ida ka bar liman ya fara, kuma idan liman bai so mutane su rasa wannan garaɓasa, limamai su dage su yi iya ƙoƙari ya zama idan sun yi wala dallin suna amin, saboda wannan falala tana da alaka da yin liman da dacewan kai yinka da kuma na mala'iku. Amma lokacin da liman ya yi shiru, to sai hana al'umma samun wannan falala ɗin gaba ɗaya. Wannan shine abin da za mu faɗa ƙarshen Suratul Fatiha. Lokacin da Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin rahimahullah ya kammala tafsirinta, sai ce wannan shine ɗan ƙaramin sako da zan baku a cikinta, amma wannan babbar sura ta Fatiha babu wanda ya sai kewaye ilimin da ke cikin da sai annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mu kaɗan muka baku. So ni ma abin da zan faɗa shi wannan shi da darasi ɗan kaɗan, ɗan samari na baku na ma'anan Suratul Fatiha cikin tafsiri guda huɗu, amma hakikanin ma'anan ta iya wurin Allah subhanahu wata'ala. Dan abin da ya ba mu ɗan kaɗan ne shine muka isar da shi zuwa gare ku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da Suratul Fatiha, Allah ya ba mu ikon tabbaka umarni da ke ciki, Allah ya ba mu ikon hannuwa da abin da ke na hani a cikinta. Lokacin da mutum ya wala dallin, a lokacin a cikin wancan hadisi wanda Allah yake cewa bawa yayi yabo gare ni, bawa na yayi ba ne, kana cewa wala dallin, me Allah yake faɗa? Allah sai ce hadha ma li abdi wa li abdi ma sa'al. Wannan shine abin da nake nema daga wurin bawa na, duk abin da bawa kuma yake buƙata a wurina na bashi.
Amma da sharadi in muna karanta mu riƙa bin ma'ana. Shi Qur'ani ba ka riƙa karanta shi ba ka san me yake ba. Ma'anan fassara da muke shine lokacin da kake reciting Qur'ani a sallah, ka riƙa kwatanta bin ma'anan abin da aka koya maka, shi yake sa ya tasiri a zuciyarka. Ba wai kana karatu da bakinka kuma zuciya na cikin kasuwar Wuse 2 tana yawo ba, wannan bai yi ba. A'a, kana karanta da bakinka, zuciyar na bin abin da kake karantawa. Amma matsalar mu a yanzu, bakin na karanta amma zuciyar ana fara karatu ta tafi Amerika, ta je Ingila, ta je Saudiya, ta yi umura a Makka, ta fito, ta da Abuja, har ta sai fili ta gina, kuma duka ce kuma shi yake karantawa. Ina Qur'ani zai tasiri? Ai ba zai yi ba. Dole zukata su riƙa bin Qur'ani a lokacin da ake karanta, muna riskan ma'anar abin da Allah ya ilmantar da mu. Wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta a yau. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahu ta'ala alam. Hadha huwa ma indi wa billahi tawfiq. Bayan minti 2 zuwa 3, insha Allah za mu ci gaba da tafsiri na Turanci a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau muna 5 ga watan Ramadana, hijira ta manzon tsira as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1437. Za mu tashi akan darasi na biyar a cikin jerin gwanon darussan Ƙur'ani da muke gabatarwa a wannan wata na Ramadana a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, masallacin Annur da ke nan Wuse 2 a garin Abuja. Muna masu farawa da kaskantar da kanmu da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah muna ƙara kaskantar da kai da mika ƙoƙon bara zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gyaɗar dogo, samanta ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya. Ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke gabatarwa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe su. A shugaban ƙasa da ke Birtaniya yake karɓan magani da kuma ganin likita, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagoranci wajen jagorantar wannan ƙasa. Allah ya ba shi ikon riƙon amana da adalci. Allah ya kare shi daga sharrin shaiɗan. Duk abin da zai kai shi ga aljanna Allah ya ba shi ikon aikatawa, abin da zai kai shi zuwa ga wuta Allah ya ba shi ikon kaucewa aikata wannan. Yadda ya je lafiya Allah ya dawo da shi lafiya. A darasi na biyar a cikin Suratul Baqara a cikin Qur'ani, darasi na farko a Suratul Baqara kenan insha Allah. A darussa guda huɗu na farko duka a cikin Suratul Fatiha ne. Yau shine darasin farko a cikin Suratul Baqara insha Allah ta'ala, wato surar saniya. An kira ta da surar saniya saboda an kira sunan saniya a cikin kissar Musa alaihi salam da mutanensa, inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara. Allah yana umurtan ku ku yanka saniya. To saboda hikima na Qur'ani, dukkan sura da kaga an raɗa mata suna, to akwai wani abun da ke ishara zuwa ga sunan a cikin wannan sura ɗin. So da haka za mu shiga cikin sura ta saniya. Tunda aka ce ko sura ce ta saniya, to bil haƙiƙa akwai tsammanin za a same ta da girma.
Wani Balaraben ƙauye ya je masallaci ya yi sallah. Shi Balarabe ne, yana jin Larabci amma bai san Ƙur'ani ba. Ya je ya yi sallah a bayan liman, akan yana so daga an idar da asuba sai kama hanyar tafiya. To sai ya samu jarrabawa, liman zai yi karatu a raka'ar farko, bayan Fatiha sai ya ɗauko Suratul Baqara. Balarabin ƙauyen nan dai imani ya sa bai yanke sallah ba, aka yi sallah da shi. Ba a kammala sallan asuba ba har gari ya waye. A raka'ar farko da ta biyu liman sanda ya sauke Suratul Baqara gaba ɗaya. Ya zama tafiya sammako, kaga ya ƙare ko? To sai ya ce bari haƙura sai gobe tafi. Shine da aka idar da sallah ya ce me liman ya karanta? Aka ce a Suratul Baqara ne. Ya ce eh, gaskiya saniya na da girma. Inda surar, ya ce inda kaza ya karanta ko wani baru haka za a ɗan samu sauƙi. In ya ƙure a ce ya karanta ko surar tinkiya, ya ce to ya, amma Bakara kam saniya kuma aka samu babbar, ya ce ai za ta yi girma wannan. To washe gari ya yi alwala ya shigo masallaci, yana shigowa sai ya ji liman bayan Fatiha sai ya ɗauko Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Menene fil? Giwa. Sai ya ce a a a a, to yau sallan ba zai yi ba, tunda surar saniya ma gari ya waye, surar giwa kan ai sai yammaci yau. Shi ne sai ya ja da baya fasa sallan, yana yin reverse kuma sai ya ji har an yi ruku'i, sai ya ce a wannan ba giwa ba ce. Ya ce giwa kan ai koyo aka haife ta, ai tafi ƙarfin wannan. Shi ya suranta wai girman sunan dabba shine girman surar. Kaga Suratul Baqara aya kusan 300, amma surar giwa kuma aya ƙasa da 10. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. A ka'ida gobe za mu fara tafsiri na iyaye mata a wannan masallaci, wanda an sanar da cewa 9:30 na safe za a fara ko zuwa 10:30, in yayi tsawo zuwa 11 da ƙarfe 11 kenan. Wato mafi kankanta dai muna bukatan awa 1, abin da ya karu akai babu laifi, in kuma muka tsaya akan ɗayan to yayi kyau insha Allah. Kuma daga baya sai wasu ‘yan uwa, jazahumullahu khaira, suke gaya mun an gayyaci ɗan uwa Dr. Abu Amina Bilal Philips hafizahullahu ta'ala, zai gabatar da muhadara a wannan birnin tarayya na Abuja. Kuma an riga an sanar jiya har a sallar yau, a sallan Juma'a, cewa kuma akwai tafsirin matan. In ba dan an sanar ba da sai in ce za mu ɗage tafsirin, amma gabanin shigowa nake buga waya wa jagororin masallaci, suke ce mini an sanar da tafsiri akwai. So kula ga wannan, za mu zo mu daga ƙarfe 9:30 insha Allah a takaita karatun don waɗanda suke bukatan halartar darasin nasu ya zama mun tashi da gaggawa, muna fatan samu farkon karatun ma ba sai an fara ba. So da haka gaba zai zama kawai gabatarwa ne, saboda bakonmu ne gaba ɗaya, akwai bukatan girmamawa gare shi. In ba dan an watsa karatun ba da mun daga, ma tun da an watsa, gobe za mu taru mu yi mukaddima insha Allah ta'ala, sai a watse, wanda ke bukatan zuwa darasin a cikin iyaye mata sai su wuce zuwa ga darasin nasa. Allah ya mana jagoranci, kuma yadda Allah ya kawo shi lafiya muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mai da shi lafiya. Akwai 'yan tambayoyi da aka miƙa mini, babu laifi mu fara da su a takaicen takaitawa. A tambayoyin suna da yawa da ba zai a iya ga su duka ba, don ina ga an ban tambaya sun kai guda 30. So kuma ko a lahira aka yi tambaya 30 to akwai yawa. Muna roƙon Allah ya takaita mana yawan tambayoyi a filin kiyama. Idan kuma aramma ya shirya to su sai a musu da yawa, amma muna roƙon Allah ya takaita mana. Aramma ya ce wane mutum, shi ma yana neman sauƙin tambaya a lahira kenan. So zan yi iya ƙoƙari, tambayar da ba amsa yau ba, idan akwai lokaci gobe sai ya amsa insha Allah. Wanda ya tambaya ya ga ba amsa bayan kwana 3 ko 4, ya yi haƙuri ya ƙara maimaita tambayar in mai muhimmanci ne. Kuma ina roƙon duk mai tambaya da Allah ya rubuta tambaya mai muhimmanci. Idan tambaya mai muhimmanci ne za mu yi ƙoƙari mu ga mun amsa. Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Malam ya ce assalamu alaikum malam, me takaitaccen bayanin zakka akan gidajen haya da kuma filaye da mutum ya mallaka ko na saya da sayarwa? Menene matsayinsu a cikin addini da matsayi akan zakka? A ka'ida dukkan gida da yake na haya ne, mutum ya gina sai ya saka haya, two bedroom flat ne ko three bedroom flat ko abin da ya kama da haka, ko da estate mutum ya gina, in dai an yi shi don haya ne ba don saya da sayarwa ba, a magana na mafi inganci na malamai babu zakka a kansa. Dukkan wani abin da yake property mutum ya mallaka da aka yi preparing for rental, wato don a ba da haya ne, babu zakka a kansa. Shi wannan gidan bayi da zakka. Amma kuɗin da ke shigowa na gidan da ake bayarwa na haya, To shi wannan idan ya cika sharuɗa guda biyu, idan ya yi fulfilling two conditions, kuɗin haya akwai zakka a kai. Condition na farko shine zama shi kuɗin hayar da aka shigo da shi ya kai nisabin zakka. In aka ce mafi kankantar nisabi, minimum limit na zakka, 700,000 ne misali, to ya zama kuɗin da ya shigo ya kai wannan. Na biyu kuma ya cika shekara, shekara cikakkiya, amma shekarar hijira, ba Gregorian calendar ba. Ana aiki da hijira ne a duk abu na addini. Kar ka je kai ta irge da Gregorian calendar. Ka'ida shekarar hijira da musulunci yake magana ta, baya magana da wata kalanda wanda ba wannan ba. So duk abin da aka ce maka shekara a fatawar musulunci, ana maka magana akan Almuharram, Safar ne zuwa Zulqa'ada, Zulhijja. Kada tunaninka ya je zuwa ga January zuwa Disamba. Musulunci ba da wanne yake magana ba, yana magana da shekararsa ne da ya gina addini a kanta. Wannan ba tamu ba ne, ba ta addini ba ne. So duk kuɗin da ya cika wannan sharuɗa biyu, to akwai zakka a kansa na gidan haya. Malamai suka ce yaushe ake fara irge? A ƙa'ida na shari'a, ranar da aka yi signing contract na wane zai shiga gida, a ce kaman effect from misali a ce 1 ga Shawwal wane zai shiga gidan haya ɗin, to daga ranar ake fara irge na cewa an kulla contract. Idan a ranar ya baka kuɗin, to kuɗin idan ya cika shekara guda zuwa lokacin a hannunka ba tare da ya gaza nisabi ba, to za a cire masa zakka. To kaddar an yi signing contract amma ba a biya ba, biyan sai ƙarshen shekara. Idan ya baka ƙarshen shekara, za ka cire zakka ko ba za ka cire ba? Za ka cire. Idan an yi signing contract first of Shawwal, 1 ga Shawwal, sai shekara ta zago, sai zama hayan sai ya shekare biya, saboda haya na saba daga ƙasa zuwa ƙasa. Akwai ƙasar da sai ka biya ka shiga, akwai ƙasashen da sai ka yi shekaran ko watan sai ka biya. So akwai wanda ake biyan gaba, akwai wanda kuma sai ka mora sai ka biya. To in wanda ake biyan gaba ne, sai yau aka yi signing contract 1 ga Shawwal, sai aka baka kuɗin, a ranar babu zakka. In kuɗin ya kai shekara za a cire zakka, amma in ka kashe ka biya buƙata, to zakkan babu ita akan kuɗin. Amma idan da aka yi signing contract shine ba za a baka kuɗin ba sai ya shekara, to sai shekaran yayi sai aka ba da kuɗin, to ana baka ranar zaka cire zakka, saboda an yi signing contract first of Shawwal ne 1437, kuma daga ranar ne ya zama shine with effect from that date. From that day zai fara effected. So ran da ya cika first of Shawwal 1438 sai aka ba da kuɗin, to akwai zakka akai. Amma in ya zama kuma an biya gaba ne, ba an biya abin da aka mora ba, to a nan babu zakka akai. So ka'ida dukkan property da yake na haya ba a cire zakka a kansa. Wannan fatawa mu duba cikin Almughni na Ibnu Qudama, juz'i na 4, shafi na 271, ya ba da amsa akan tambayar. Akwai Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi a cikin Majmu'ul Fatawa tasa, juz'i na 14, shafi na 177, ya ba da wannan fatawa da na faɗa a yanzu. Akwai fatawa ta Ibnu Usaimin rahimahullah, juz'i na 18, shafi na 208, shi ma ba da wannan nassin fatawa din cewa kayan da ake haya babu zakka a kansa, amma kuɗin idan ya shekara akwai zakka. Sai kuma tambaya akan fili, abinda mutum ya mallaka na filaye wanda yake misali na saya da sayarwa ne. Mutum ya sayi fili amma zai sayar. Kuɗin da ka ware, misali wani iya da miliyan 50, miliyan 100 na sayan property a Abuja, sai ya sayi fili da wannan. Kawai filin in ya sami mai saya gobe zai sayar, amma ba a samu mai saya ba har filin ya kai shekara yana kasuwa ba a saya ba, to wannan filin akwai zakka a kansa. Saboda me? Saboda shi kuɗin juyawa ne. To ka'ida duk abin da yake kuɗin juya sai aka sayi property da shi, to ana valuing kuɗinsa a lokacin a yi zakka. Idan farashinsa iya tabbatacce, akwai limit na ba zai gaza haka ba, to sai aiki da market value ko purchasing value nasa. Idan kuma ya zama bayi da farashi tabbatacce, to kawai za a yi valuing ɗinsa ne. Masana sai a samu ɓangare uku su yi valuing. Na farko su yi estate valuers, na biyu su yi, na uku su yi. Idan suka yi su uku, malamai suka ce sai a ɗauki na tsaka tsakiya sai a yi hukunci da shi, shine at-tawassut. Ko kuma idan suka yi valuing su uku, sai a tara dukan value da suka yi. Wane ya ce miliyan 25 ne, wane ya ce miliyan 27, wane ya ce zai miliyan 29, sai mu yi miliyan 27 a tara da miliyan 25 a hada da miliyan 29, sai a yi divide by 3. Duk abin da ya bayar shine farashin da za a cire wa zakka. Ko ka ɗauki na tsaye ko ka haɗa farashin duka guda uku sai ka yi divide by 3, to zakkan tana faɗuwa kan wannan. Property da ka sayi land zaka gina gidanka, ko kuma kana so ka gina gida, baka tabbatar da haya za a yi ko me ba, amma dai kai ka saya ka ajiye shi, mai yiwuwa ka yi gidanka, magana mafi inganci babu zakka akan wannan. Amma duk ranar da kuma ya koma kuɗin juyawa, to shi ma zakka ta hau kansa.
Wannan duka malamai, takardun da na bayar, malamai sun yi fatawa akai, muna iya dubawa insha Allah ta'ala mu samu ƙarin bayani akai. Baya ga wannan, zakka ana cire kashi 1 cikin 40 ne, ko kuma 2.5%, duk ɗaya ne, 2.5% ko kuma 1 over 40, duk wanda aka ɗauka a zakka insha Allah ta'ala yayi. Allah ya taimake mu. Wallahu ta'ala alam. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, da fatan komai lafiya." Na'am, insha Allah. Tambaya na shine, mutum ne ya je neman aiki na gwamnati, sai aka ce masa kafin ya samu aikin sai ya bada kuɗi. Shin idan ya bada kuɗin ya karbi aikin, halal zai ci ko haram, ko kuma ya bari shi ya fi? A sha ruwa lafiya. To, Allah ya sa. A ƙa'ida ta malamai, idan daman akwai sharuɗan ɗaukan aiki, akwai conditions da ake sa da requirements na duk wanda ya fulfilling aiki. A ce na farko mutum ya yi graduating da 2-1 second class upper, for example. Na biyu ya zama of less than 30 years of age, for example, kasa da shekara 30. Are you following? Na uku kuma ya zama akwai wasu specific areas wanda ya karanta, ko computing ko engineering ko medicine ko kuma social sciences, a bada example. Sai ya zama dukkan requirements mutum bai cika su ba. Misali, shekarunsa sun wuce, ko kuma 2-2 yake da shi, bai da 2-1 misali, sai ya ba da kuɗi don a bashi aikin. Malamai suka ce abin da ya bayar haramun ne, wanda ya karba haramun ne. Suka kafa hujja da hadisi da yake ingantacce cikin Irwaul Ghalil, hadisi na 262, da manzon Allah ya ce, "La'ana Rasulullah arrashi wal murtashi." Annabi ya tsine wa wanda ya bada rashawa da wanda ya ci. A nan malamai suka ce Allah ya tsine masa, Annabi ya tsine masa, shi da ya bayar da wanda ya karba. Amma to sai bangare na biyu, ya cika dukkan requirements da ake bukata, sharuɗan ɗaukan aiki ya cika, yana da 2-1 nan, kuma area da ake bukata, shekarun da aka saka ya cika, in ma akwai catchment area duka ya cika. Amma sai ya zama na kasunsa ɗaya ne, shi bai san kowane babba ba a rayuwa sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Babu wanda zai je kama kafa sai ya ce a mun hanya, sai ya zama an ki ɗaukansa. A nan tilas sai da sa ya ɗauki kuɗin ya bayar don a ɗauke shi, amma ya cika sharuɗa. Malamai suka ce kuɗin da shi ya bayar a wurin Allah bai da laifi, wanda kuma ya karbi kuɗin, to manzon Allah ya tsine masa, saboda shi dole ta sa shi, kuma shi ya cika sharuɗa. A nan malamai suka ce halal ne abin da ya yi, ba yi da laifi a wurin Allah, saboda malamai sun ce is allowed because of necessity. Ya samu kansa a halin dole ne, ba kuma cuwa-cuwa ya sa a yi ba. Sharaɗin ya cika, duk wanda ya duba takardu ya cika, amma bai da wani babba da zai ce a masa balle a masa, ba wanda zai bashi business card ya mika a yadda da shi. So a nan malamai suka ce shi da ya bada kuɗin halal ne, wanda ya karba kuma kuɗin da ya karba haramun ne wannan kuɗi din. Baya ga wannan ƙarin bayani, za mu iya duba Fatawal Ulama a juz'i na 4, shafi na 174. Haka cikin Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam rahimahullah, juz'i na 29, shafi na 254, ya ce kuɗin da ya bayar halal ne saboda ya cika sharuɗa, amma wanda ya karbi kuɗin to ya aikata haramun, bai halatta gare shi ba. Kuma wannan ya faru, shigen wannan ya faru, manzon Allah ya bada fatawa a zamaninsa a cikin hadisi da Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala ya kawo cikin Musnad nasa, hadisi na 10,739, da manzon Allah ya bayanin wanda ya bayar ya bada halal, wanda ya karba ya ci haramun. So da haka a halin da ka cika sharadi aka hana ka dan baka da gata, a wannan insha Allah ta'ala in ka bayar halal ne. Illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, haka Qur'ani ya faɗa. An tilasta ne amma ka cika requirements. So da haka wannan babu laifi, wallahu ta'ala alam. Wannan yace, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam, ina da gidan pure water. Idan zan fitar da zakka, zan hada ne da na'urorin aiki ko kawai abubuwan da nake jujjuyawa da dukiyar zan cire? Allah ya kara wa malam ilimi da ikhlasi, amin, na gode." A ka'ida na zakka, dukkan na'urori da ake aiki da su wanda ba a sai da su kuma ba sarrafa su ake a sayar ba, babu zakka a kansu. Mashin ɗin pure water babu zakka a kansa. Motar da take ɗaukar ruwan ta kai babu zakka a kanta. Kujerun da suke wurin ake zama a aiki da su babu zakka a kai. Drum ɗin da ake zuba ruwa a cikinsa ko robobin babu zakka a kai. Amma kuɗin da aka yi investing wanda yake shiga ya fita, za a sayar a dawo, duk abin da ake sayarwa a ƙara siyo wani, to akwai zakka a kansa. Amma abin da yake a waje ɗaya ba na sayarwa ba ne, kawai mun saya ne don mu sarrafa shi mu yi aiki da shi, wannan babu zakka. So da haka dukkan na'urar da ke tsaye waje ɗaya ba a aiki da ita, wannan babu zakka a kanta. Amma dukkan abin da yake ya shiga cikin ana juya shi har ya zama kuɗi, a je a sayar, a ƙara sayo raw materials, a ƙara yi, to a ƙa'ida akwai zakka a kansa. So da haka mashin da ke wurin da dukkan na'urori a shari'a babu zakka a kai. An yi wannan tambaya zahirinta zuwa ga Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, ya amsa da cewa babu zakka akan dukkan na'urori din.
Akwai Majmu'ul Fatawa ta samu, duba juz'i na 14, shafin 186, ya ce babu zakka kwata-kwata akai. Akwai littafi da ake kiran shi Kashaful Qina, juz'i na 2, shafin 244, shi ma sun yi bayani cewa babu zakka akan dukkan abin da yake na machines, dukkan machines da equipment da ake aiki da su wanda ba su ne dukiya ba, wannan da ikon Allah babu zakka a kansu. To dai ai kuma zai cinye mana tambayoyin, za su cinye lokacin karatu. Allah ya ƙara taimakon malam akan gaskiya, amin. Tambaya ta ita ce, menene dalili ko hujja na kiran wanda suka sauke faralin aikin haji a cewa na alhaji ko kuma alhajiya ko alhajjatu? A ka'ida kawai al'ada ne, ba ibada ba ne. Ka'idan alhajju shine wanda yake cikin aikin hajjin bai kammala ba, amma yana kammala, ya kammala aikin haji, to ya zama ba alhaji ba. Wanda ke cikin ihrami shine alhaji. Wacce ke cikin ihrami ita ce alhajja. Amma ka'ida malamai suka ce dukkan al'ada da bata ci karo da shari'a ba kuma bata sa girman kai ba, to halal ne a aiki da ita. Idan al'adar mu wanda ya je aikin hajji ya dawo, a babin girma mana ce alhaji ne, hajiya wance ko alhajjatu ce, malamai suka ce a nan bai zama laifi ba, bai zama haramun, halal ne ai aiki da shi. Daga ciki idan muka duba akwai hujjoji da dama da Sheikh Muhammad Salih Al-Utsaimin rahimahullah ka cikin littafinsa mai suna Liqa'u Babil Maftuh, a juz'i na fatawa ta 154. A nan ya ce ya halatta a riƙa kiran alhazai da wani suna na girmamawa ko wani abu na girmamawa, ba ibada ba ne, sai dai in al'ada ta karantar. Don Laraba suna da bana ke cewa wai zabiha lil hujjaj. Idan mutum ya je aikin hajji ya da, sai a masa yanka, ba da sunan ibada ba, don a tare shi, sai ana cewa sacrifice for the pilgrims, wato ana ba da wani sacrifice don alhazai sun da. Ya ce in ba don ibada ba ne, don girmamawa ne, ya halatta. To kaga an ce alhaji ne ya dawo kuma ya koma gida, ai bai zama alhajin ba. Amma ya ce in al'adar mutane haka ne, babu laifi. Misali yanzu al'adar mu ne a ce malam, malam, ai malam ba hadisi ba ne ya ce a fada, amma babu laifi dan ka fada don al'ada ne. Akwai abin da ake cewa wai farhatul lil hujjaj a zamanin su, wato celebration for the pilgrims, duk ana yi. So duka malamai suka ce in dai ba mu ɗauke shi ibada ba, kawai al'ada ne, dan ka faɗa babu laifi. Malam wane, allaji wane, al'ada ne. Amma kada kuma dan ba a gaya maka allaji ba kuma a yi rikici da kai. Sai ka sani al'ada ce, ka zama mai kaskantar da kai. Malai, yana da kyau mutum zai iya yin jin karatun Qur'ani a telefon nasa kuma yana bin Qur'anin? Babu laifi ka ji karatun Qur'ani a cikin telefon, mobile phone da memory ɗinsa ai kaman rediyo ne, babu laifi. Amma saboda girmama Qur'ani yana da kyau ka sa shi ko da a flight mode, saboda kada a tsakiyan aya inda bai dace a tsaya ba call ya shigo ya yanke karatu. In dai ka mai da shi shine abin jin Qur'anin, to ko ya zama telefon din ba ka samar sim na receiving call kawai ko na browsing ne, wanda ba za a tsaye da Qur'ani a inda bai dace a tsayar ba, ko kuma ya zama daman kawai ka sa shi a flight mode ne ko abin da ya kama da haka, wanda ba za a yanke inda bai dace ba har sai an je wurin da ya dace a tsaya. Don Qur'ani abun girmamawa ne, bai dace haka kawai wani abokinka, maybe Christopher ko Peter, kai ko ma Dan Ladi ne, kawai ya kira ka a waya ya yanke aya inda bai dace bai yanke maganar Allah. Babin girmamawa kai ma ba zai maka daɗi ba. So babu laifi ya zama in mun kunna din ya zama akwai nau'in girmamawa cikin Qur'ani din. Wallahu ta'ala alam. Aran ma za mu tashi a cikin Suratul Baqara, sura ta biyu a cikin jerin gwanan surorin Qur'ani daga sama. Wannan sura sunanta Suratul Baqara, surar saniya, tana da ayoyi ɗaiɗai guda 286, aya 286. A cikin Qur'ani akwai sura da ta fita, aran ma? A dukkan Qur'ani babu sura da ta fita girma da kuma adadin me? Adadin ayoyi. Ita ce mafi girman sura a Qur'ani ta ɓangaren quantity, wato ana duba adadin harufa, adadin kalmomi da makamantansu, ta fi kowace sura a Qur'ani. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ke cewa magana mafi inganci an saukar da ita ne a Madina. In an ce madaniya shine ba'adal hijira, bayan manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ya tashi takanas ta Makka ya koma Madina, a lokacin ta sauka. Duk abin da ya sauka qablal hijira ya zama makkiya, dan Makka kenan. Wanda ya sauka bayan an yi hijira ya zama madaniya. So yayi shekara 13 a Makka approximately, ya koma Madina ya 10, shekara 23 ya a takaicen takaitawa yana karɓan wahayi. So duk abin da ya sauka a shekara 13 na farko sunansa makkiya, sura ta zama indigene din Makka. Wanda kuma bayan an yi hijira, after 13 years, an koma Madina, ta zama madaniya, ta zama indigene din Madina ne ita sura. So da haka Suratul Fatiha magana mafi inganci indigene din Makka ne. Wannan kuma magana mafi inganci indigene ne ta Madina, bi ma'ana a Madina aka saukar da ita. Mafhum? Tayyib. Da haka Suratul Baqara a magana mafi inganci madaniya ce.
Baya ga wannan, daga cikin muhimman abubuwa da ya shafi wannan sura, akwai hadisai da dama na Manzon Allah, tsira da aminci sabbata gare shi, da ke bayyana mana falalanta da darajarta. Na farko, muna fara da maganar Abubakar Siddiq radiyallahu an, as-Siddiqul Akbar. Yana bayani akan wannan sura mai albarka, yana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da sirri, lillahi azza wa jalla sirrun fi kulli kitabin. Allah yana da sirri a kowane littafi. Wa sirrullahi azza wa jalla fil Qur'an fi suratul Baqara wa ghairiha. Sirrin Allah a cikin Qur'ani yana cikin suratul Baqara da wasu surori da suke tare da ita, wanda nan gaba za mu yi magana akai insha Allah ta'ala. So da haka cikin suratul Baqara akwai sirrin Allah, musamman awailus sura, a farkon sura. Baya ga wannan, akwai hadisai ingantattu daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam da ke bayyana mana falala da daraja na suratul Baqara. Daga cikin wannan hadisi akwai hadisi riwaya na Imam Muslim rahmatullahi alai, da Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata gare shi, yake ce mana: "La taj'alu buyutakum maqabir, fa inna shaytan yafirru min albayt alladhi tuqra'u fihi suratul Baqara." Fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku mai da gidajenku su koma kaman makabarta. Ku sani cewa dukkan gidan da ake tilawan suratul Baqara a cikinsa, ake karantawa, to shedan na gudu a gidan. Shedan bai iya zama. Shedan da ke hana ka bautan Allah, yake shiga jikin 'ya'yanka, yake shiga hatta jikin matanka, a ce wancan shedan ya buge ta, yake kawo saɓani tsakanin maza da mata da yawa, ya ma hana zaman aure. Idan ana karanta Bakara a gidan, shedan bai samun wajen kwana. Ko ya nufo gidan, idan ya ji ana, sai ya ce, "A wannan gidan ba namu ba ne." Amma gidan da ba a tilawan Bakara ciki, to shedan idan ya zo wajen, har ɗaki yana samu, ya ware ɗakinsa, ya ware falonsa, ya ware banɗakinsa. Amma in dai a gidan ana tilawan Bakara, Annabi ya ce gidan ya fi ƙarfin shedanu. Shi yasa ba dole son samu a karanta da baki. Idan tilawan da baki ya gagara, gidanka ya zama ana playing ko da tapes ne na Qur'ani, musamman Bakara da Ali Imrana. A yawaita saka kaset ana kunnawa, imma a cikin kwamfuta a kunna a yi ta playing. Ga satellite stations yanzu wanda akwai kanawat fada'iyya da yawa da 24 sa'a kawai Qur'ani ake karantawa. 24 hours babu abin da ake sai tilawan Qur'ani. Da ka shagaltar da yayanka da kallon BBC World, CNN, kaza kaza, a riga kunna musu tashoshin Qur'ani, suna jin Qur'ani yana tashi a gidan, musamman suratul Baqara. A riga playing a waya in buƙata ta kama suratul Baqara. Idan ana karanta a gida, gidan ya fi ƙarfin shedanu. Amma gidan da ba a karantawa, to shedan zai mai da gidan nan ne headquarters sama gaba ɗaya. Shi za ga duk gidan da ba a karanta Bakara a ciki, ba a kunna kasa ɗin, gidan nan baya rabuwa da ta ce na shigo na ji tsoro, a'a na ji ana kiran suna na a gida, a'a na ji kaman an dan buge ni, a'a na ga wani fari duhu ya wulga ta can wurin. Haka za ka yi ta fama saboda gidan babu Qur'ani. Yara ba abin da suke ji sai kiɗa da shedanci. Dole shedanu su ishi mutane a gidajen. Amma ina za a ga wani duhu ya wulga ana Bakara? Ba wani duhun da zai wulga. Ba za ka ji wani ana kiran ka ba mai kiran ka ba. In ma ana tilawan Bakara, ko ka ji an kira ka, sai dai mala'ikar rahama ya zo ya kira ka, amma shedan ba zai kira ka ba, saboda ku yanzu na mala'iku ne. Shi yasa mu riƙa sa gidanmu ya saba da jin tilawan Qur'ani, kuma sanya tilawa sai kuma a kiyaye haƙƙin makwabta. Idan ka kunna, ka sa yadda zai iya wadatan gidan, ba zai cutar da makwabta ba. Ko da kuma makwabtan musulmai ne, maybe kai lokacin da kake son jin Qur'ani, shi kuma lokacin baccin sa kenan. So da ya dace ka kiyaye haƙƙinsa. Yana da kyau idan za a yi, a riƙa kiyaye haƙƙin makwabta. Na biyu, hadisi a cikin riwaya na Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihi da Imam At-Tirmidhi rahmatullahi alaihi, Annabi, tsira da aminci tabbata gare shi, ya ƙara bayyana mana falalan wannan sura mai albarka. Yana ce mana: "Ta'allamu suratal Baqara, fa inna akhadhaha baraka wa tarkaha hasara, la yastati'uha al-batala." Manzo Allah ya ce ku riƙa koyan suratul Baqara, ku riƙa koyan haddanta, ku riƙa sanin ma'anoninta, ku riƙa sanin hukuncin ayoyinta, ku riƙa sanin me suratul Baqara ke karantarwa. Annabi ya ce saboda ɗaukanta akwai albarka a ciki. Yan uwana musulmai, da Allah akwai kokonto akan abin da manzon Allah ya ce na da albarka? Annabi ya ce ɗaukanta, a ce ka mallaki Bakara, ka san ma'anarta, Annabi ya ce akwai albarka a ciki. Duk mai imani baya kokonton maganar fiyayyen halitta sallallahu alaihi. Annabi ya ce a ce ka san Bakara, ka san ma'anarta, ana karanta kana bin ma'anar, ko kana koyan haddanta, Annabi ya ce akwai albarka. Ya ce amma idan ka waye gari ka batta baka ɗauke ta ba, babu tilawarta, babu sanin ma'ananta, fala saddaka wala sallah. Annabi ya ce to mutum ya yi asara a rayuwa, sai yana cikin baƙin ciki. In an ce hasara, shine mutum ya yi asarar abin da zai wuni da baƙin ciki.
In baka ga bakin cikin a duniya ban an je lahira za a gan shi. Annabi ya ce la yastati'u halbatala, albatala matsafa, duk wani matsafi bai isa ya haddace Bakara ba, duk wani dan kulumboto bai isa ya san ma'anan Bakara ba. Ita daman kawai ta bayan Allah na ƙwarai ne. In ka ga mutum iya da tilawan ta, to alhamdulillah, wannan ba matsafi ba ne. Amma in dai mutum matsafi ne, duk maitansa ne haddace Bakara bai isa yi ba, saboda akwai ayoyi da a cikinta ma rugu-rugu suke wa matsafan da ainihin 'yan sihiri. Duba cikin Bakara aya ta 102, wattaba umma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman. Wannan na daga cikin daraja na Suratul Baqara. Daga cikin falala na wannan sura, Suratul Baqara, akwai hadisi riwaya na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, da manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi yake gaya mana da cewa ta'allamu Suratul Baqara wa Ali Imran fa innahuma yudhillani sahibahuma yawmal qiyamah, wa fi riwayatin ghamaman. Annabi ya ce ku riƙa ƙoƙarin koyan Suratul Baqara da Ali Imrana, saboda su sukan zo suna inuwa wa ma'abotansu gobe kiyama. Duk mai karanta su za su masa inuwa gobe kiyama. A filin kiyama, kamar yadda muka sani, according to astronomers yanzu, the distance between the earth and the sun is about 147 million kilometers. Akwai akalla kilomita miliyan 147 approximately. Ranar kiyama za a kawo rana kusa da kawunanmu to the extent that bargon mutum yana tafasa saboda zafin rana. Wanda ya haddace Bakara da Ali Imrana za su masa inuwa, divine inuwa, ƙarƙashin su baya jin wannan zafin. Suna zuwa kaman clouds haka suke, kaman clouds, kaman a ce wani abu na gajimare da girgije, sai zama duk zafin da ake kana ganin wasu na ma kai bai shafe ka ba. A wani hadisi manzo Allah yake cewa Suratul Baqara wa Ali ma za su zo taqduman, cewa Qur'ani zai zo shi, yu'ta bil Qur'an yawmal qiyama wa ahlihi alladhina ya'maluna bihi fi dunya, taqdumuhum Suratul Baqara wa Ali Imran. Manzo Allah ya ce Qur'ani zai zo shi, wannan Qur'anin da kansa zai zo filin kiyama, da kuma waɗanda suke damuwa da Qur'ani, suke sanin ma'anarsa da aiki da shi da haddansa. Sai ga Qur'ani ga ma'abota Qur'ani. Idan suka zo, Annabi ya ce sai Bakara da Ali Imrana su wuce gaba, za su musu jagoranci zuwa wurin Allah. Ita wannan surar da ‘yar uwarta ta gaba da za a shiga insha Allah bayan wannan, su suke jagorantar Qur'ani da ma'abota Qur'ani mutane, su je gaba ga Allah su ce Allah, ga Qur'ani mun zo maka da shi, ga kuma ma'abotansa waɗannan, Allah namu ne. Akwai darajar da ya wuce a ce ka shiga ciki? To Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da albarkar da ke cikin wannan sura ɗin. Allah ya ba mu ikon aiki da ita. Ma'abota Qur'ani irin su Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi, irin su Imam Shawkani cikin Fathul Qadir, haka irin su Mahasin Ta'awil, maganar Abu Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alaihi, sun kawo maganganun magabata da suke cewa cikin Suratul Baqara ana samun hukunci na umarni da hani da abun da ya shafi tarihi da abun da ya shafi wani hukunci na halal ko haramun, akalla guda 4,000 a cikin Suratul Baqara. So ashe mutumin da ya san hukuncin Allah 4,000 ai babban mutum ne a rayuwa. A ce hukunci na Allah subhanahu wataala ka san guda 4,000 a rayuwarka, to a wannan sura kaɗai zaka iya samun guda 4,000. Akwai umarni zaka samu kaman guda 1,000, zaka samu hani guda 1,000, zaka iya samun abu na tarihi kaman guda 1,000. Haka aka raba dubu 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 ɗai ɗai sanda aka tara 4,000 gaba ɗaya a cikin Suratul Baqara. Ke sa ɗaukanta akwai albarka, duk wanda bai ɗauka ba kuma yayi asara. Hatta zamantakewa da iyalinka, in ka fahimci Bakara an karantar da kai da zaka zauna da su, yadda zaka magance kanka daga shaidanu an karantar da kai, an gaya maka su waye muminai, an gaya maka su waye kafirai, an gaya maka su wane ne munafukai, an gaya maka ya zaka zauna da kowa ka ba kowa haƙƙinsa ba tare da ka zalunci wani ba. Wannan sura akwai albarka, arama babu laifi mu shiga cikin ta ko?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Jazakumullahu khaira. Waɗannan ayoyi guda biyar da aran mai karanta mana a farkon Suratul Baqara, Allah zai bayyana mana wasu mutane masu daraja da ake ce musu masu takawa, muttaqai. Mutane da Allah ya kira su almuttaquna a wannan farkon sura, Allah subhanahu wataala zai bayyana mana siffofinsu. Wajibi ni da ku mu yi iya ƙoƙari ya zama mun shiga cikin waɗannan mutane, saboda su ne masu daraja a wurin Allah subhanahu wataala. Bayan wannan, sai a cikin ayoyi biyu sai Allah ya bayyana mana waɗanda suke ƙididai, su ne kafurai. Bayan nan kuma sai Allah ya bayyana mana kusan aya 10 har ma kusan ƙarshen surar ana ci gaba da taɓawa daga zango zuwa zango su wane ne munafukai, don ni da kai musan munafurci mu nisanta, kuma mu san wane ne munafiki mu yi ƙoƙarin nisanta don kada ya cutar da mu, ya cutar da addinin mu. So da haka wannan sura na bin mu daga farko mataki ne inda aka yi categorizing mutane gida uku. Na farko su ne muttaƙai, wato muminai, mutane masu imani da Allah. Ni da ku Allah ya sa mu a ciki. Mun yi bayani akan hukuncin isti'aza, mun yi bayani akan hukuncin basmala. Aya ta farko, alif lam mim. Allah ya kira waɗannan harufa guda uku. Harafi na farko shine alif, harafi na biyu lam, harafi na uku mim. Harufa guda uku Allah ya kira a farkon sura, ita ce ayar farko. Waɗannan harufa asali idan ka haɗa harufa yana forming abin da ake kira word, kalma. In ka sami harafi ɗaya, biyu, uku ka haɗa zama kalma. Misali yanzu idan na haɗa A da D da A da M, ya ba da me? Ya ba da Adam. Kaga an samu four letters sun ba da sunan Adam. Amma a wannan wurin sai ya zama an haɗa letters guda uku amma ba su ba da suna ba. Saboda me? Saboda tsakaninsu kaman wasu letters ne da ba su haɗuwa su ba da ma'ana a harshen Larabci, wanda Balarabe ya san su ba su ba da ma'ana. Kamar yanzu duk iya karatunka sai na zo ce maka Z Y K J M, ya za karanta mun shi? Ko ya yawa? To gashi MNZ, furta mun shi. Duk iya turancinka da iya ka sai ka ce MNZ ɗin kai ma. Ko akwai da za karanta? Ina neman gogaggen ɗan boko da Allah ya gaya mun ya za a karanta MNZ. Babu wani vowel tsakani. To wannan yana nuna mana menene miracle na Qur'ani. This is a miracle of the Quran. Shine Larabawan da yaran su ne an haɗa wasu haruffa, in suka karanta sai su yi shiru, me ma'ana sai su ce ba su sani ba. Kuma babu mutum mai fasahar magana a duniya irin Balarabe. Ba a taɓa yin wasu al'ummar da ke da fasaha ta magana irin Balarabe ba. Su fa Laraba da an baka da kuɗi baka da matsala, ne kai Balarabe ne, sai ka baka cewa ban kuɗi ko in je kasuwa na maka batanci. Haka kawai in mutum ya roƙe ka bukana sai ya je kasuwa sai maka batanci. Idan kai wasa, daga kanka zuwa ƴaƴanka zuwa jikokinka ba mai ƙara aure a gidanku, saboda akwai fasahar iya bakar magana. Idan kuma ya yabe ka, daga ƙasa ƙasa yake zuwa auren ƴaƴanka saboda ya yabe ka, duniya ta ji labarin an yabe ka. To mutane ne waɗanda suke masu fasaha, amma Ƙur'ani saboda matsayinsa na gagara badau da ya zo sai ya wuce hankalinsu. Shi yasa sai Balarabe ya karanta, ya goge wajen Larabci, ya san Larabci, in an ce alif lam mim sai ce bai sani ba. Wannan shine daga cikin mu'ujiza ta Qur'ani, bai san ma'anarta ba. Hatta manya-manyan sahabbai daga cikin kashi 90 cikin 100 kowa in ya karanta sai ce wallahu alam, ni ma ban san ma'anarta ba. Me dalili? Wannan yasa Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya ce sirrullahi azza wa jalla fi suratul Baqara alif lam mim. Wannan alif lam mim shine sirrin Allah na farko a cikin suratul Baqara, saboda Allah ya ba mu ilimi amma sai ya riƙe wani ɓangare. Duk yadda ka fassara Qur'ani, in ka zo wajen nan sai dai ka gama bayani, in ka kammala duk maganganu sai ka ce wallahu alam, shine zaman lafiya. In baka yi da wallahu alam na ƙarshe ba, to magana kuma ka bata a jike. To shi yasa in an zo karanta ba za ka ce alifun lamun mim ba, ana karanta su ne a ƙa'ida yadda ake rubutawa. Misali idan za ka rubuta alif haka shine alifun, amma na ce rubuta min alifun, ya za ka yi? Za ka yi alifun da lamun ne da ya'un da me da fa'un, to shine alif. In na ce lamun za ka yi haka yayi, amma na ce rubuta min lamun wato da harufa, za ka yi lam alif ne sai ka yi mimun. In na ce rubuta mun mim a harafi sai ka yi mim haka. In na ce amma da harufa sai ka sa mimun ya'un mimun. To ana karanta su ne Da rubutu na harufa, ba da karatu na letters ba. Mun fahimta ko? So za ka ce alif, sai ka furta da alif da lam da fa'un. Lam, sai ka furta lam, sai ka yi lam da lam alif, sai ka yi mim. In ka zo ba za ka ce mim ba, sai ka ce mim, sai ka ja shi kaman kana jan maddul aridul sukun, saboda mimun da ya'un da mimun ne. So ka ga zama maddul aridul sukun kaman kake ja. To haka ake furtawa, ana furta su, ba a furta letters harufa ɗaya bayan ɗaya ba, sai dai ana furta su a kalmomi ne na harufa ɗin. Mafhum? Tayyib. A magana mafi inganci shine, wallahu ta'ala alam, amma an samu wasu daga cikin magabata sun yi ƙoƙarin fitar da maganganun su, kamar Mujahid bin Jabr rahmatullahi alai, ya ce alif ɗin nan yana iya tsaya ma'anan Allah, saboda ana fara rubuta sunan Allah da alif ne, Allah. Sai ya ce lamun yana iya ɗaukan ma'anan Jibril, saboda harafin ƙarshe a cikin sunan Jibril in ka rubuta lamun ne. Mim kuma iya ɗaukan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda harafin farko a sunan manzon Allah shine Muhammad. Sai ce zai ɗaukan alif lam mim shine Allah, Jibril, Muhammad. Bi ma'ana Allah huwa alladhi yursilul wahaya, Jibril huwa alladhi ya'ti bil wahyi ila man? Ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da haka Allah yakan turo wahayi, mala'ika Jibril ya sauko takanas ta sama ya zo ƙasa ya isar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wannan shine alif lam mim, wato ana baka summarin yadda wahayi yake zuwa ne, ya fito daga wurin Allah, mala'ika shine dan aike, ya kawo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan ya yi ɗaukan ma'anan alif lam mim shine daga Allah zuwa Jibril zuwa ga manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ala ayyi halin, duk maganganun da aka yi na malamai shine alif lam mim babu kokonto yana da ma'ana, saboda Allah bai yin abin da bai da ma'ana. Amma babu wanda ya san hakikanin ma'ana din sai Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ba zai a ce bai da ma'ana ba, Allah ba zai faɗa abin da bai da ma'ana ba, amma ma'anar Allah ya batta a wurinsa, bai bayyana mana ba. Don haka wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wannan ita ce magana mafi inganci a cikin maganganu huɗu na ahlul ilmi. Shine maganar da Sheikhul Islam rahimahullah ya zaba cikin Majmu'ul Fatawa, ita ce maganar da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ka cikin Madarijus Salikin, cewa na da ma'ana amma Allah ya bar ma'anan wa kansa. Duk abin da ka faɗa ba ka da tabbas, sai dai ka ce na ji an ce kaza daga cikin magabata, su wani sun ce kaza, amma hakikatan abin da na faɗa yaƙini ne ko ba yaƙini ba, wannan Allah kaɗai ke da tabbacin yaƙininsa. So da haka alif lam mim ni ma na faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Allah shi ya bar wa kansa sanin me yake nufi da wannan. Aramma, bismillah.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Zalikal kitabu, wancan littafin, la raiba fihi, babu shakka ko ɗan kaɗan a cikinsa, hudan, shiriya ne, lil muttaqina, ga masu takawani da ku Allah ya samu a cikinsu. Kalmar zalika akwai harufa akalla guda uku a nan, banda alu da ke sama. Akwai za, akwai li, akwai ka. Shi za ismul ishara ne, wato suna ne da yake nuna direction na wani abu, kana nuni. In ka ce za, sai ya zama harful ishara, kamar a ce haza. Amma in aka aiki da zalika ana nuna abu, shine abu ne da yake nesa. So za ma'anansa shine wannan, sai kai pointing, kai nuni da yatsa, wannan, wannan. Amma sai aka ce li, li kuma lil bu'di ne, bi ma'ana lamul bu'di shine abun nesa ne. So ba za ka ce wannan ba, saboda zuwan li sai ka ce wancan. Za sai kai nuni, li sai ka ce wancan, ka kuma wancan da ka nuna shi ɗaya kenan, zalika. Bi ma'ana ana nuna maka kai wancan guda ɗaya. Inda biyu ne sai a ce zalikuma, inda yawa ne sai a ce zalikum, inda yawan mata ne sai a ce zalikunna. Amma tun da aka ce zalika, wannan damirul mukhatab ne, wancan da aka nuna maka shi me kenan? Alkitabu, littafin. Me yasa ga Qur'ani gaba gare mu sai aka ce wancan? Na'am, ga Qur'anin gaba ma sai aka ce wancan, zalika, wancan. Me dalili? Na farko saboda girmansa, saboda ƙa'ida ta Larabci, idan abu yana da girma a ɗaukaka darajarsa, to abu ne kusa da kai sai a kai shi nesa. Shi yasa da Allah ya tashi magana sai ya ce ula'ika ala hudan min rabbihim. Waɗancan, me dalili? Kaddara ga su can, masu takawa suna can sama cikin aljanna. Ba za a ce ga su ga ka ba, sai a ce ga su can.
Tun an ce abu can, Bahaushe ya ce wata miyar sai a makwabta ko wata kuma tafi ƙarfin makwabta. To wannan miyar tafi ƙarfin makwabta kenan ake nufi. Bi ma'ana wani abu ne na musamman da ake gaya maka, in ba a can ba babu inda za ka same shi. So girmamawa ne, abu na kusa da kai sai ka mai da shi nesa. Idan kuma mutum ne yana kusa ba ka ce gashi can nesa ba. A ka'ida kuma na girmamawa, in kana magana da mutum shine yana second person singular, sai ka mai da shi in ma second person plural ko kuma ka mai da shi third person singular. Misali, idan ka zo gaban sarki kana magana, ba za ka ce sarki kace ba, babu ladabi, ko kuma malam kace, babu ladabi. Sai dai ka ɗauki ɗayan biyu: ko ka ce kamar yadda mai martaba ya ce, ya zama third person singular, ko da shi kake magana ma sai ya zama kana bashi labarin sarki, saboda ba za ka kalli idan sarki ka ce sarki ka ce ba, kamar yadda sarki ya ce, ko kuma ka ce kamar yadda a matsayinku na iyayenmu kuka ce, sai ka mai da sarki ya zama jam'i, kamar yadda kuka ce. To wannan yayi. To wannan a ka'ida idan na mutum ne, to ka'ida girmamawa, in ka zo gaban mai ladabi sai ka ce ranka ya daɗe ka ce, zai ce to wannan bai da ladabi. Amma an ka ce kamar yadda ranka ya daɗe kuka ce ya ce, to yayi. Kamar yadda ranka ya daɗe, kamar yadda mai martaba ya ce, kamar yadda shugaba ya ce, to wannan yayi a ka'idar ladabi kenan. To da haka in abu na ishara ne kamar wanda yake ba mai hankali ba, ana nunin sa a nesa. In kuma daraja ne na aljanna, to sai a ce ula'ika. So da haka za sai kai nuni li wancan ka, to kai ake nunawa. Zalika alkitab, an nuna alkitab ana nufin Qur'ani, saboda Allah yana kiran Qur'ani da sunaye da dama. Sunansa ne alquran, kamar yadda ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Sunansa ne alfurqan, tabarakallazi nazzala alfurqana. Sunansa ne azzikr, inna nahnu nazzalna adh-dhikra. Sunansa ne me kenan? Almau'iza, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Sunansa ne alhaqu, ya ayyuhan nasu qad ja'akumul haqqu min rabbikum. Duka sunan Qur'ani ne. Sunan Qur'ani ne me kuma? Ruh, wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. So alkitab sunansa ne alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kitaban anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkaru ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Duka alkitab, alkitab ake littafi ne. Me yasa aka kira Qur'ani da alkitab? Saboda asalin sa rubuta shi ake. Kalmar asalin kataba ne a wurin malaman sarraf. Kataba sai ya zama ala wazani fa'ala. In ka ce alkitab ala wazani alfi'al, duk kalmar ta zo a mizanin fi'al iya ɗaukan ai al-maktub ne ala wazani al-maf'ul. So da haka ismul maf'ul ne. So da haka alkitabu bi ma'ana al-maktubu, abin da ake rubutawa. So da haka asali iya nufin wani abu ne da sai ya koma matsayin object ne na verb, wato abin da aka rubuta. Don haka alkitab shine abun da aka rubuta, shine ma'anansa a Hausa. Amma mu sai mu ce littafi, amma ana nufin wani abu da aka rubuta, don mizanin fi'alun yakan ɗauki matsayin ma'anan al-maf'ulu ne. Don haka abun da aikin ya faɗi a kansa. So Ƙur'ani an rubuta shi, ta aina aka rubuta shi? Ƙur'ani malamai suka ce rubutacce ne a wurare guda uku. Na farko, a wurin Allah a cikin Lauhul Mahfuz Ƙur'ani rubutacce ne. Mafhum? Shi yasa Allah ya ishara zuwa ga can, ya ce fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Don haka can a wurin Allah ne a Lauhul Mahfuz. Na biyu, Qur'ani rubutacce ne a hannun mala'iku. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Don haka yana hannun mala'iku a zango na biyu kenan. Kaga a nan ma zama maktub, rubutunsa a Lauhul Mahfuz ya zama maktubun. Bi aidi safara kiramin barara, an rubuta shi a hannun mala'iku, akwai kofi a hannunsu, ya zama Ƙur'ani rubutacce ne a hannun mala'iku. Mun samu wuri nawa? Biyu. Na uku, Ƙur'ani rubutacce ne gaba gare mu, gashi nan an rubuta. Wadaka wanda yake gaba gare mu muke karantawa, shi ma Ƙur'ani ne wanda yake rubutacce. Kaga shi baka da bukatan aya, dan idan ka ya riga gani, laysal khabaru kal mu'ayana. Wancan labari kaji akwai bukatan aya, amma yanzu da nace gashi gaba gare ka, shi kenan magana ta kare, ba sai na ka aya ba, sai ka fita shi sai na wuce akan wannan. Na huɗu kuma, akwai shi a rubuce a ƙirjin wasu mahaddata. Duk wanda ya haddace Qur'ani, to Qur'anin yana rubuce a cikin kirjinsa. Shi yasa Allah ya ce fi suduril ladina utul ilma, kuma wa kadhalika thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina. Haka sai ce awrathna alkitaba.
Ashe akwai wanda sun gaje shi a ina? A zukatansu yake. Shi yasa Allah ya ishara da cewa mun gadar da shi a kirazan wasu mutane da muka zaɓe su a cikin bayinmu. Shi yasa yau idan babu wannan Qur'anin gaba gare mu, zai hana a yi tafsiri? Ba zai hana. Wannan daga cikin mu'jizan Qur'ani. Babu wani littafin da aka saukar daga sama wanda babu shi rubuce gaba ga mutane kuma za a zauna a fassara shi. Ba zai yi ba, dole sai an samu kwafi ɗaya. In babu, babu darasin. To amma yanzu wata ranka gwada, idan muka zo dukka kwashe Qur'anin, kaga za a yi tafsirin ko ba za a yi ba? Ga dai arama zai zo da nasa a cikin ƙirji, ni kuma idan ya bani, insha Allah ta'ala zan fassara. Sai ka gani shin babu za a yi ko ba za a yi ba. Ana karatun a haske, sai a ɗauke wuta, sai ka ga za mu yi a duhu ko ba za a yi ba. In banda Qur'ani babu wannan. Yanzu idan ka tara dukkan lauyoyin Najeriya, sai ka ƙwace constitution a hannu, sai ka ce a yi discussing akan kundin tsarin mulkin Najeriya, za su iya yi? Ko da mutum yana da SAN a gaban sunansa, ba zai iya yi ba, saboda ba Qur'ani ba ne. Amma yanzu baka cewa aran ma san ba, amma kuma gashi na a cikin kirjinsa, duk inda muka zaga zai shiga ya ɗauko. Kuma yanzu za ka yi tuntuɓe ko mun yi tufaki, an ce yaro yi karatu, idan yana karatu aka ce kar kowa ya gyara masa, idan ya tuntuɓe sai ka gane a jikin arama ce an yi kuskure. Duk arama sai ya nuna. Yaro yana magana, yana karatu, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmil qiyama." To ko an ce kada arama ya gyara, sai ka ga ya haka, saboda Qur'ani ne. Wannan daga cikin mu'jizarsa, saboda me? Akwai a rubuce a me? A ƙirji. Kuma akwai retrieval system, daga ƙirjin ta kai memory, sai ya gangaro, sai ya ce ba haka ba ne. Daga an yi retrieving zai ce babu wannan a cikin Qur'ani. Maliki yawmil qiyama, ba mu san da wannan ba. In dai izu 60 ne, babu wannan. Shi yasa aka ce alkitab, saboda yana rubuce a wurin Allah na ɗaya, rubutu a hannun mala'iku na uku, gashi gaba gare mu na huɗu, akwai a kirazan mutane. Ya ishe ka hujja ka tsaya bayan limamai suna tarawih, suna tahajjud, ka ji yadda ake yi. Idan ka ji tarawih, tahajjud, wannan ya ishe ka. In kuma ka ce wani ya je yi muraja'a, to yazo ya zauna ana yawo da shi a Qur'ani, ɗauko waje kaza, ɗauko waje kaza, bai sai ina za a tambaye shi ba. Sai ka ƙara gane cewa lalle ashe Qur'anin an rubuta shi a can. Kuma ko da duhu ko babu duhu, ko da haske ko babu haske, zai karanta maka. Kuma ko yana jin yunwa zai kawo. Don haka zalikal kitab, wannan littafi ya zama Qur'ani kenan. Mun fahimci wannan da kyau? La raiba, kalmar la raib shine shakkun qalil. In an ce ashak shine kokwanto, amma an ce raibun shine kokwanto dan kaɗan. Kalmar la korewa ne, ana cewa la annafiya, harafi ne na negation, wato an kore a Ƙur'ani babu kokwanto ko ɗan kaɗan, ko ɗan kaɗan babu kokwanto a cikin Ƙur'ani. Allah ya ce ko ɗan kaɗan. In ka ce raibun, ba wai babban kokwanto ba, irin ɗan kaɗan ɗin nan, to duk ƙanƙantan kokwanto baya shiga Ƙur'ani, babu kokwanto a cikinsa. Duk abin da muka faɗa haka yake, kuma bai dace ka yi kokwanto ba. Ita la ɗin nan ana ce mata la annafiya lil jinsi ne, tana korewa ne, kuma wata amal amal inna, tana aikin inna. In ta kore sai ta yi taukidi. Shi yasa dama in an samu sharuɗa huɗu, la annafiya lil jinsi tana amalu inna wa anna ne. So haka in ka kore din, nafiyi ne ilal gaya, ila aksal gaya, wato ka kore abu gaba ɗaya, yashtamilu qalilahu wa kathirahu, babba ne ko ƙarami, komai sai an kore. Don haka Qur'ani babu kokonto a kansa, komin kankantan kokonto. Kai kayi kokonto akan harafi ɗaya, kai ko da wasali ɗaya, ai da nan kisra ya dace a sa, wannan babu shi a Qur'ani. Komai to perfection ne, babu wani abun da yake da kokonto a cikinsa ko aka yi kuskure da zai sa maka shakku. Duk abun da Allah ya faɗa haka ne. Akwai ayoyi biyu da ke nuna mana Qur'ani babu kokonto a kansa. Aya ta farko, Allah ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi, tanzilun min hakimin hamid. La ya'tihi al-batilu, barna ko ƙarya ko kuskure ko gyara ba sa shiga Qur'ani. Ai ana gyara ne abin da aka yi kuskure, to bai da kuskure naka ba zai a gyara ba. Allah ya ce ba mai shiga Qur'ani ta gaba gare shi ko ta baya gare shi, kuma sauƙaƙƙe ne daga mabuwayi wanda yake mai hikima Allah. Na biyu ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafiduna. Lalle mu muka saukar da wannan littafin ambaton. Allah ya ce mun yi alƙawarin za mu kare shi, mun yi alƙawarin za mu kare, babu wanda ya sai tampering da ingancin Qur'ani. Da Allah jama'a, Allah ya ce zai kare, akwai wanda ya sai zo ya bata shi? Akwai wanda ya isa ya kawo wani abu ya ce zai bata Qur'ani? Allah da kansa ya ce na yi alkawarin zan yi protecting authenticity nasa, na yi alkawarin zan kare, babu wanda ya sai bata. Shi yasa duk duniya babu wani littafin da yake da inganci Ya tabbata babu abin da ya isa ya shiga ibada sai Qur'ani. Wa hadha yastamiru ila yawmil qiyama, har gobe kiyama, lokacin da Allah zai ɗauke Qur'anin sa gaba ɗaya, lokacin na zuwa, babu wanda ya sai canja Qur'ani. Kuma babu ko kuskuren wasu ba kai saka gyara ba, don in kana da fasaha, an yi Larabawan da suka fi ka sun zo, kuma wasu ma kafurai ne, amma ba su yi gyaran ba. Idan suka yi, sai a duniya ta rena musu. Don haka Ƙur'ani babu kokonto a cikinsa, don ya zo ne daga wurin Allah subhanahu wata'ala, wanda idan akwai abin da ya fi gaibi ɓuya, Allah ya san shi, ya alamu sirra wa akhfa. So da haka dole ana maka muƙaddima ne, wannan Ƙur'anin da ke gaba gare ka babu kokonto a cikinsa. Ka duba fa yadda aka yi Ƙur'ani shekara 1400 da yan kai, har yau ba a zauna an yi revising ɗinsa an ce ga gyara ba. Kuma kullum iya da compatibility da zamani. Babu zamanin da ya zo aka ce Ƙur'ani is outdated, babu shi har yanzu a duniya. Amma sauran takardun samawiya sau nawa ake revising ɗinsu? Masu addini sai ga an yi wa littafin muqaddima, wai sai a ce an yi revising, me dalili? An ga kuskure a ciki. Amma banda Qur'ani, shi tun da ya sauka zamanin sahabbai har yanzu shi din ne, kuma ba a taba zama aka yi meeting a gyara shi, kuma ba a taba ga kuskuren maballe a yi meeting din gyara. Shi yasa Allah ya ce kada ka yi kokonto a kansa, duk abin da muka gaya maka na yaƙini ne. Wani abu Qur'ani zai gaya maka, maybe kaga bai kama hankalinka ba, a'a, ilimin ne yafi ƙarfin hankalinka. Idan yanzu za a tada kakanninmu da kakannin iyayenmu, a nuna musu kamera, a nuna musu satellite station da mobile phone, ka ɗauki waya ka ce, "Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya kana ina?" "Muna Madina." "Madina, eh, yaushe zaka wuce umra gobe?" Zai ce wannan sihiri ne, bai yadda ba, saboda ilimin ya fi ƙarfinsa. Idan ka je gaban wanda ya rasu shekara 50 kana magana da mobile phone, kuma ka ce wai da Madina kake magana, zai ce a wannan sihiri ne, mu ba mai da ku ba. To kaga wannan a duniyar ka kenan, kuma dan adam yayi, to bare kuma abin da Allah yayi. Ai yanzu kaga mobile phone din ne ka yadda da shi, amma in baka taba gani ba za ka yadda? Da da ake aiki da TV mai remote control, in ka danna sai a ce kai ba yadda ba, sihiri ne. In mutum ya gani sai ce kuma babu waya, kuma in ka danna sai yayi, saboda ba wanda ya san wani abu na sensor ko wani abu. Amma yanzu ka gani yaƙini ne. Hudan lil muttaqina, Qur'ani shiriya ne ga mutane masu takawa. Su wane ne masu takawa? Mun yi bayani akan shiriya kala biyu, hidayatul tawfiq da kuma hidayatul irshad. Qur'ani wanne yake yana hidaya na irshadi, zai nuna maka hanya, amma sanya shiriyar a zuciyarka Allah yake yi, shi yake hidayatul tawfiq. Amma hidayatul irshad wal ilmi wal bayan, wannan Qur'ani yana yi, zai ta maka discussing abubuwa extensively, yana maka bayani mataki mataki, amma a sanya abin a zuciyarka Allah kaɗai ke da ikon yin wannan. So da haka zai maka hidayatul irshadi wal bayani wal ilm. Shiriya ne Qur'ani gawa lil muttaqina, ga mutane masu takawa. Menene takawa? Su waye masu takawa? Ma'anan takawa a Hausance mukan ce tsoron Allah, amma ya fi dacewa mu ce cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah, saboda a Hausa akwai ƙarancin vocabularies, akwai ƙarancin kalimat. Shi yasa akwai kalmomi uku babin su daban a amalul qulub, amma Bahaushe in ya zo duka dukan 'ya'yan kaɗanya yake musu. In an ce khawfullah sai ya ce tsoron Allah, khashiyatullah ya ce tsoron Allah, taqwallah sai ya ce tsoron Allah, kuma duk daban-daban ne saboda ƙarancin kalmomi. So da haka khawfullah shine tsoron Allah, khashiyatullah tsoron Allah da ya gina a doron bayan ilimi, taqwallah cikakkiyar biyayya zuwa ga Allah. Saboda an tambayi Talq bin Habib alaihi rahmatullah, menene ma'anan takawa? Da wannan Sheikhul Islam rahimahullah ke cewa bai taba ga definition din takawa ingantacce irin wannan ba. Sai ya ce ma'anan taqwa an taf'al ta'atallah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tatruk ma'asiyat Allah ala nurin min Allah takhafu iqab Allah. Yace ma'anan takawa shine kai biyayya zuwa ga Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah kana neman aljanna, ka nisanci sabon Allah wajen aiki da haske daga wurin Allah kana neman tsira daga wuta. Wannan shine ma'anan takawa. To ma'anan takawa shine yi na yi, bari na bari. Yi na yi za ka samu wannan ne Ƙur'ani ya ce, sunna ta ce, magabata na kware sun fassara da haka, sahabbai da tabi'ai da atba'u tabi'in, Allah ya gafarta musu ya ji kansu. Bari na bari sai kai aiki da haske. Hasken shine Qur'ani da sunna bisa ga fassara da sharhan magabata. Kawai ka nemi aljanna wajen bin Qur'ani da sunna, ka nisanci wuta wajen bin Qur'ani da sunna. An kai wannan ka zo mai takawa. To Qur'ani shiriya ne ga wanda suke da wannan ɗabi'u. Duk wanda Allah ya ce yi zai yi, bari na bari, to ya zama mai takawa. To yanzu Qur'ani shiriya ne gare shi, shikenan ya samu littafin da zai kai shi zuwa ga aljanna. Kuma masu takawa su ne ‘yan gatan Allah subhanahu wa ta'ala. Nakan faɗi wannan duk duniya. Sheikh Usaimin rahimahullah ke cewa babu wata kalma da Allah ya kulla alaka tsakanin dukkan alkhairin duniya da lahira a jikin da kaman kalimatu takawa.
Babu wata kalma ɗaya da aka bayyana duk alherin duniya da duk alherin lahira da kake nema a jikinta zaka samu, babu kaman takawa. Na farko, idan kana neman ilimi, takawa na bayarwa. Fattaqullaha wa yu'allimukumullah. Idan kana neman mafita, kana neman arziki a rayuwa, in kai takawa Allah zai baka. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Idan kana so Allah ya zama tare da kai, duk abin da ya dame ka Allah ya kawo maka ɗauki, takawa ne. Inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinuna. Idan kana so Allah ya baka furqan, bambance ƙarya da gaskiya, ka daina shiga rudani, takawa ne. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan. Idan kai takawa Allah zai baka furqan. Na shida, idan kana neman Allah ya sauwake maka rayuwa, duk abu mai wahala zama mai sauƙi gare ka, takawa ne. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Idan kana buƙatar kai dan ƙaramin aiki Allah ya baka lada da yawa, sannan kuma kai kuskure Allah ya yafe maka, takawa ne. Wa may yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. Idan kana buƙatan in Allah ya baka albarka ko ya baku albarka a garinku ko a ƙasar ku, takawa ne. Cewa me? In tattaqullaha yaj'al lakum, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama. Idan duka muka yi imani da Allah, duk albarka da muke nema, wallahi arziki ko saukin rayuwa ko yalwan dukiya, wallahi takawa ne. Babu dan adam a duniya da ya sai baka arziki ko ya sauwake maka rayuwa idan Allah ya kuntata maka, sai ka koma zuwa ga Allah. Amma dan adam bai isa ba, don dan adam bai iya sauwaka wa kansa damuwa, balle ya sauwaka maka. Idan Allah ya sanya kuda a kunnan a cikin hancinsa, sai ya zama abin tausayi yanzu. So bare shi ya sauke maka rayuwar. Amma Allah ya ce idan mutanen gari, alƙarya sun bi doka da sun yi takawa, duk albarkar da suke nema Allah ya ce zan ba su. Duk uba yana fargaban in na bar duniya me zai faru ga ƴaƴana, wa zai kula da su? Idan kai takawa, Allah ya ce in ka rasu ƴaƴan za mu duba maka baya. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan. In kana son bushara duniya da lahira, takawa ne. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walladhina amanu wa kanu yattaquna. Lahira gaba da Allah ya ce tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Yace wal aqibatu lil muttaqina. A lahiran me kake nema? Ketara sirati. Yace wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha. Idan aka ƙetare sirati me ake nema? Aljanna. Tilkal jannatu allati nurithuha min ibadina man kana taqiya. Shi yasa Allah ya ce hudal lil muttaqina. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Insha Allah.